والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasin da ya gabata, idan ana tare da mu, muna magana akan wanda ya yi ta kai kawo da makirce-makirce da ya yi ta ƙoƙarin ƙullawa wanda ya kai ga kisan khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku, Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. A darasin da ya gabata na baya, bayani ya gabata kan cewa wanda ya ba da gudumawa 100% wajen ɓata sunan Uthman ɗan Affan a guraren mutanen wasu garuruka cikin garurukan da ma'abotan wannan garurukan suka karɓi musulunci. Bayani ya gabata cewa Abdullahi bin Saba al-Yahudi shine mutum na farko cikin mutanen da suka shirya waɗannan makirce-makircen wanda ya kai ga kisan khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. To bayan sun yi nasara musamman a garin Misra da garin Basra da garin Kufa, waɗannan garuruka guda uku sun samu mabiya su Abdullahi ɗan Saba, wato sun samu wanda suka fahimce su, suka yarda da da'awarsu ta ƙarya, suka yarda da hure musu kunne da suke na ɓata sunan Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Waɗannan mutane kuwa waɗanda suka yarda da da'awan Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi, mafi yawa 99% sababbin musulunta ne wanda imani bai ratsa zukatarsu ba, imani bai shiga cikin zuciyarsu ya zauna sosai ba kamar yadda ya shiga cikin zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su gama fahimtar addinin musulunci ba, hakikanin addinin musulunci ba su gama fahimtarsa ba. Shi yasa Abdullahi ɗan Saba ya yi amfani da wannan daman, ya yi ta ƙoƙarin hure musu kunne, sannan kuma ya zo musu ta bayan gida cewa shi yana ƙoƙarin ƙwato haƙƙin ahalul baiti ne, kuma yana gwada musu cewa ai ahalul baiti an zalunce su, ahalul baiti kuma an san mutan gidan Annabi ne, kowa yana son Annabi, kowane musulmi yana son Annabi, yana son 'ya'yan gidan Annabi, yana son zurriyar Annabi wanda suke da dangantaka da Annabi. To ta wannan ƙofar ya shigo musu cewa shi masoyin Annabi ne da dangin Annabi, kuma an cuci dangin Annabi, yana so a ƙwata musu haƙƙinsu. Wannan abu na farko da ya fara hure musu kunne da shi kenan. Su kuma musamman mutanen ƙasar Misra mutane ne wanda Allah ya halicce su da wata ɗabi'a, shine duk wani gida mai sarauta ko mai mulki ko mai faɗa aji suna girmama wannan gida ɗin. To yanzu da suka musulunta, sai suka duba suka ga wani gida ne wanda yake da matsayi, yake da martaba Yake da faɗa aji, sai suka ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan yasa sai suke girmama gidan Annabi da dangin Annabi da duk wanda yake da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan Abdullahi dan Saba al-Yahudi, ba Yahude, da ya zo yake so ya cusa makirci cikin addinin musulunci, sai biyo musu ta wannan ƙofa ɗin, yake gwada musu cewar ai an cutar da Ahlul Baiti. Sannan kuma ya yi ta ɓata sunan Usman a idonsu. Akwai makircin da ya ƙulla yake so ya cimma, kuma daga ƙarshe za mu zo mu gani ya cimma wannan manufa tasa. To lokacin da ya gama hure musu kunne, hure wa mutanen Misra, ya je Misra, ya je Kufa, ya je Basra, saboda a nan ne aka fi samun mutanen da suke sababbin musulunta, sa'an nan kuma ba su gama fahimtar hakikanin musulunci ɗin ba. Wanda ya gama fahimtar hakikanin musulunci, bayan da za a yi a zo a kushe Usman a gabansa kuma ya yarda ko ya karɓi wannan kushewa ɗin, ba zai taɓa yarda ba, saboda musulunci ya riga ya ratsa zuciyarsa. To amma waɗannan da yake suka shiga musuluncin ba su gama fahimtarsa ba, bai gama ratsa zukatansu ba, wannan yasa ya samu dama ya cusa musu ra'ayoyinsa munana, wanda kuma ya samu ya cusa musu sun karɓa. Da yawa daga cikinsu daga garin Misra, sannan wasu daga garin Iraki, can Basra da Kufa kenan. Wannan abu ya faru ne a shekara na 35 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya gama hure musu kunne, sai suka yi gangami. Mutanen garin Misra suka yi gangami suka haɗa kawunansu, na Kufa su ma suka yi gangami suka haɗa kawunansu, haka na Basra suka yi gangami suka haɗa kawunansu. Sai suka kamo hanya suka taho garin Madina, inda Uthman yake kenan, headquarter musulunci. Mun sani headquarter musulunci tun bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, headquarter musulunci ta kasance Madina ce har zuwa lokacin da aka kashe Uthman. A nan ne aka ɗauki headquarter musulunci daga Madina ta koma garin Kufa, lokacin da Aliyu ya zama shine khalifa na musulmai, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. To waɗannan mutane sai suka yi gangami suka haɗa kawunansu, sai suka taho, suka kamo hanya suka taho Madina, inda Uthman yake kenan. Me dalilin tahowansu Madina? Suna so su zo su bayyana cewa ba sa tare da khalifa Uthman. Wannan kuma ya saba manhaji na Ahlus Sunna. Kaga wannan yake gwada maka tantiran jahilai ne waɗanda suka yi wannan gangami, suka kamo hanya za su taho Madina don su zo su samu Uthman. Amma fitowansu ba su nuna cewar Madina za su taho ba, sai suka nuna wa mutanen garurukansu da suka baro Madina, Misra, Kufa, Basra, cewa za su tafi hajji ne, amma suna so su je Madina su yi ziyarar masallacin Annabi, su ziyarci Quba, su ziyarci Uhud, su shuhada Uhud da sauransu, gurare da shari'a ta ba da dama a ziyarta. Sai suka fito ta wannan fiska ɗin, amma a cikin zuciyarsu sun kulla cewar za su zo su yi fito na fito da Uthman ne, za su zo su ladabtar da Uthman, ko kuma su zo su cire shi akan jagoranci su ɗora wanda ya cancanta. Wannan shine abin da suka kulla cikin zuciyarsu, gwargwadon tarbiyya da khutuba da Abdullahi ɗan Saba ya musu. Malamai na tarihi sun yi saɓani akan adadin waɗannan mutane da suka fito daga garurukansu suka taho Madina don su zo su yi fito na fito da Uthman su masa khuruji. Wasu malaman suka ce adadinsu ya kai mutum 2,000 dukansu, da 'yan Kufan in an haɗa su, da 'yan Basra, da 'yan Misra, duk in an haɗa yawansu sun kai mutum 2,000. Wata riwayar ta tarihi ta ce a'a, adadinsu ya kai 6,000 dukansu, mutum kusan 2,000 daga Misra, 2,000 daga Kufa, 2,000 daga Basra. A idan dai mun bibiyi littattafai na tarihi, babu wani adadi wanda yake adadi, wato wanda ya kai makwara, wanda ya kai iyaka, wanda zai iyakance mana adadin waɗannan mutane da suka taho don su zo su samu kalifan Annabi, su ci zarafinsa, su ci zarafin musulunci, su ci zarafin musulmai, su ci zarafin garin Madina kanta.
Sai dai a hasashe mafi girma adadinsu ya kai 2,000 ko sama da 2,000, wato adadinsu tsakanin 2,000 zuwa 6,000 ne, wani abu mai kama da haka. Kusan dai sun haura 2,000 da 'yan kai, tsakanin 2,000 da 6,000. Wannan shine inda riwayoyin tarihi suka yi ta kaiwa da kawowa. To lokacin da suka kama hanyarsu na zuwa Madina, sai labari ya iso Uthman, Allah yarda da shi, kafin su ƙaraso Madina ɗin. Lokacin da suka kamo hanya, Uthman shi yana wani gari wajen Madina, wato ya fita ziyara ko wani aiki haka wa musulmai, baya cikin garin Madina, ya fita zuwa wani gari wajen Madina. Sai labari ya iske Usman cewa fa ga mutanen Misra da Kufa da Basra sun yi gangami, sun kamo hanya, sun taho garin Madina, kuma gurinsa za su zo. To lokacin da suka iso wannan guri da Uthman yake, ko wannan gari da Uthman yake wajen Madina, sai Uthman ya je ya tarbe su, ya musu maraba. Kusan riwayoyi na tarihi suna gwada cewar isowansu wannan guri da Uthman yake wajen Madina, kusa da Madina yake, farkon Zulqa'ada ne, farkon Zulqa'ada ne a shekara ta 35 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da suka zo, Usman ya je ya tarbe su, sai ba su ƙarasa sun shiga cikin garin Madina ba. Sai suka yada zango a wani gari wanda ake kiran garin Zulmarwa. Zulmarwa yana nan a arewacin Madina. Tsakanin Zulmarwa da garin Madina kilomita 300 ne. Kusan kafin kashe Uthman da kusan wata guda, tunda an kashe Uthman, Allah yarda da shi, a Zulhijja ne, watan Zulhijja, kusan wata guda da rabi kenan za a iya cewa, wajejen ƙarshen ko tsakiyan Zulhijja aka kashe Uthman. Su kuma sun taho farkon Zulqa'ada, suka zo suka yada zango a wani gari da ake ce ma wannan garin Zulmarwa. To lokacin da Uthman, Allah yarda da shi, ya ji zuwansu da kuma inda suka yada zango, bayan ya tarbe su, sai ya koma garin Madina. Wata riwayar take cewa da ya koma garin Madina sai ya aika Aliyu ɗan Abi Talib, Allah yarda da shi, da shi da wani mutum su biyu, wanda riwayar bata ambaci sunan wannan mutumin ba, cewan su je su saurari waɗannan mutane da suka yi gangami suka taho, ba wanda ya san dalilin tahowarsu. Su je su ji menene yake tafe da su, duk kuma abin da ke tafe da su su amsa musu, in damuwa suke da shi su ce musu insha Allahu wannan damuwa taku za a yi ƙoƙari wajen ganin an yaye muku ita da yardan Ubangiji. In wasu matsaloli suke da su, duk dai za a yi ƙoƙarin yi musu maganin wannan matsaloli ɗin da yardar Ubangiji. Wannan shine manufan da ya sa Uthman ya aika Aliyu da shi da wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su je gurin waɗannan mutane waɗanda suka yi gangami suka zo suka yada zango a Zulmarwa, a wacce gari ne wanda ke arewacin Madina, tsakaninsu da Madina kilomita 300, akwai ɗan nisa kaɗan. To lokacin da Aliyu da shi wannan ɗaya sahabin wanda riwayoyi ba su ambaci sunansa ba suka je gun waɗannan mutanen, sai mutanen suka ce musu su abin da ya kawo su suna so su kafa wa Uthman sharuɗa ne, wanda in Uthman ya cika wannan sharuɗa ɗin su za su juya su koma garurukansu. Aliyu da wannan ɗaya sahabi ɗin, 'yan aiken Uthman, suka saurari sharuɗan nasu, sun ambaci abubuwa wajen kusan guda biyar ko sama da haka, suka ce suna so a cika musu su. Sai aka rubuta cewar insha Allahu za a cika muku waɗannan abubuwa da kuke buƙata, za kuma a kai wa Khalifa Uthman zai sa hannu akan wannan sharuɗa da aka rubuta, kuma za a cika muku su. Wata riwayar ta gwada abin da ya faru kenan. Wata riwayar kuma sai ta gwada a'a, Uthman ɗin da kansa ne, ba 'yan aika ya tura ba, shi da kansa ya je ya haɗu da waɗannan mutane ɗin, ya je ya zauna da su, Ya ce su faɗa masa ko mecece damuwansu, cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ƙoƙari ya musu maganin wannan damuwa tasu. Ya ce kuma duk wanda kuke ga kun fi so ya zama muku shugaba, ya zama muku jagora, ya zama a matsayin gwamna a garinku, ku gaya mun sunansa zan ayyana shi, in ji Uthman ya gaya musu. Kaga Uthman, me za mu fahimta a wannan kissa ɗin? Shi yana son zaman lafiya, baya son tashin hankali, baya son tashin hankali ko kaɗan. To waɗannan mutane da suka ji haka, sai mutanen Basra suka ce sun yadda da Abdullahi bin Amir a sa shi ya zama shugaba a kansu, in ji mutanen Basra. Suka ce sun yadda da Abdullahi bin Amir. Sai Uthman ya ce insha Allahu na ayyana Abdullahi ɗan Amir ya zama shugaba a garinku na Basra. Mutanen Kufa sai suka ce suna so Uthman ya cire Sa'id ɗan Zaid. Sa'id ɗan Zaid a wannan lokacin shine gwamnan Kufa. Sai suka ce ba sa son Sa'id ɗan Zaid, suna son Uthman ya cire shi a matsayin gwamna, ya ayyana Abu Musa al-Ash'ari. Sai Uthman ya ce an yi an gama, na cire Sa'idu ɗan Zaid a matsayin gwamna na Kufa gwargwadon buƙatar ku, kuma na ayyana Abu Musa al-Ash'ari. Ya ce na amsa muku wannan. Mutanen Sham sai suka ce su sun yadda Muawiya suke so ya ci gaba. Dama Muawiya shine yake jagora na Sham tun zamanin Umar ɗan Khattab. Da Uthman ya zo sai bai kau da shi bai bar shi ya ci gaba da jagorancin Sham. To sai mutanen Sham suka ce su ba sa so a kawo musu wani, a bar musu nasu, a bar musu Muawiya ya ci gaba da jagoranci a Sham. Sai Uthman ya ce wannan ma an yi an gama, ba wani abu, za a aiwatar da buƙatar ku. Mutanen Misra suka ce suna so a kawar musu da Ibn Abi Sarh, Abdullahi ibn Abi Sarh, a cire shi a matsayin gwamnan su, a sa musu Amr bin al-As, shi suke so ya zama gwamna. Usman ya ce an yi an gama, an cire Ibn Abi Sarh a matsayin gwamna na Misra, an ayyana Amr bin al-As a matsayin shine gwamna. Riwayar take cewa babu wani abu da suka buƙata gurin Uthman face Usman ya karɓa ya aiwatar musu, har suka ji cewa sun yarda da yarjejeniya da suka yi tsakaninsu da Uthman. Bayan sun yi sulhu tsakaninsu da Uthman sun yarda, suka ce muna son ka mana kaza, ya ce an yi an gama, muna son ka mana kaza, an yi an gama, muna son a kawar da wani, a kawo wani, ya ce an yi an gama. Bayan an gama wannan sai suka juya za su koma garurukansu. Suna hanyar su ta tafiya, a nan sai makiri Abdullahi ɗan Saba da shi da makirai 'yan uwansa suka fahimci cewa yanzu hadafinsu na a zo a taɓar da Uthman, a wulaƙantar da Uthman, ko a kashe shi ko a kawar da shi kan jagoranci ba su ci nasara ba, saboda yanzu Uthman ya samu yarjejeniya da fahimtar juna tsakaninsa da shi da waɗannan mutane da suka tau daga waɗannan garuruka ɗin, Misra, Kufa, Basra. Yanzu an samu fahimtar juna tsakanin Uthman da waɗannan mutane. Sai suka yi tunani kuma wace hanya za su ƙara bi don su ƙara tunzura waɗannan mutanen su sake dawowa Madina, tunda yanzu an samu yarjejeniya sun juya sun koma, za su koma garurukansu. Uthman kuma ya dawo Madina. Sai suka ga kamar yanzu hutarsu da suka yi, flanin ɗinsu da suka yi ya lalace, ya rushe. Sai suka yi tunani kuma wani flanin za su ƙara yi na su ƙara harzuka waɗannan mutane akan Uthman. Wannan malamai suna fitar da darussa masu dama ƙarƙashin wannan. Duk da cewa Uthman ijma'in sahabbai abubuwan da waɗannan mutane miyagun mutane munafukai suka tuhume shi da su ko ɗaya Uthman bai aikata su ba, waɗanda kuma Uthman ya aikata ma an gafarta masa. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan, duk da cewa Uthman ba wai ya yi wannan abun ba ne, suka zo suka wulaƙantar da addinin musulunci da musulmai wajen tozarta shugaban musulmai yana kan shugabanci. Za a fahimci abubuwa da dama ƙarƙashin wannan, cewa abu ne mai illa matuƙa ko da shugaba na aikata laifi Ka zo bainar jama'a kana masa gyara, wannan zai sa ka tunzura mutanen su yi fito na fito da wannan shugaba ɗin. Shi kuma fito na fito da shugaba ba shi da maslaha ko kaɗan, ba maslaha na addini, ba kuma maslaha na duniya. Dole ne ko ɗaya ɓangaren ya wahala, in ma ɓangaren mabiya su wahala, saboda shugaban nan yana da ƙarfi. Lokacin da kuka ce za ku zo ku yi fito na fito da shi, zai iya amfani da ƙarfinsa wajen cutar da ku, zai iya amfani da ƙarfinsa wajen kawar da rayukanku. Kaga addinin musulunci kuma an gina shi ne kan kawar da ɓarna. Kawar da ɓarna shi ake gabatarwa addinin musulunci akan kawo gyara. In kuna ga gyara kuke so ku yi, misali shugaba ya kauce hanya, kuna ga ku fito ku yi gyara, gyara kuke so ku yi, ku fito cikin jama'a kuna faɗin kurakuransa, kuna ƙoƙarin gyara masa, kuna ga kamar hakan gyara ne, to ɓarnan da za ta faru ta fi wannan gyaran da kuke so ku kawo. To sai addinin, ka'ida ta addinin musulunci, kawar da ɓarna shi ake gabatarwa akan kawo gyara. Kawar da ɓarna shi ake kawarwa akan kawo, shi ake gabatarwa akan kawo gyara. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Wannan ka'ida ce ta malaman usulul fiqh. Kawar da ɓarna shi ake gabatarwa a koyaushe akan kawo gyara. Yanzu gyara kuke so ku kawo, kun ga wannan shugaba ya kauce hanya, kuna so ku kawo gyara, ku bayyana wa jama'a mugunyan manufofinsa saboda me? Ku kawo gyara. To ta ɗaya hannun kuma wannan gyaran da kuke so ku kawo zai yi sababin faruwan ɓarna. Shi ne wannan shugaban zai iya cewa yanzu tunda kuna so ku zo bainar jama'a ku tunzura al'umma a kansa, al'umma kuma su fito na fito da shi, to bari shi kuma ya ladabtar da ku ko kuma ya gusar da rayukanku. Yanzu wannan zubar da jini da aka ce da shugaba ya yi yunkurin zai yi ko kuma ya yi, barna ne ko kuma gyara ne? Kaga barna ne ko? To saboda a kare jinin al'umma, a kare dukiyar al'umma, sai a guji fito na fito da shugaba, ko kuma fitowa bainar jama'a ana cewa shugaba ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ana tunzura jama'a kan wannan shugaban, wannan kuma ya tunzura su, su ce za su fito na fito da shi, da ƙarshe shi kuma ya yi amfani da ƙarfinsa a kansu. A gurguje 'yan uwa musulmi, mu da muke kai mu, wanda a baya mun yi ishara cewar waɗannan mutane sun samu sulhu tsakaninsu da Uthman, sun juya za su koma garurukansu. Wanda ya shirya wannan makircin shi kuma sai ga kaman yanzu makircin da ya ce makircin da ya shirya kaman yanzu ya rushe, sai ya yi tunanin kuma wata hanya da zai bi na ƙara tunzura waɗannan mutane su sake dawowa Madina. To abin da wannan mutumi ya yi shine lokacin da suka kama hanya suna tafiya za su koma garurukansu, suna cikin tafiya sai suka ga wani mutum ya taho a kan raƙuminsa yana tafiya da gudu. Lokacin da ya iso inda suke sai ya rage gudu, yana tafiya ta gefensu sai ya taho da raƙuminsa kamar zai faɗa kansu ko zai shiga cikinsu, sai ya kauce ya yi gefe. Suna tafiya, shi ma yana tafiya a gefe, sai ya ƙara yowa kansu da raƙuminsa kamar zai shiga cikinsu ko zai faɗa kansu, sai ya kauce ya yi gefe. Ya yi haka sau da yawa. Wannan sai ya jefa musu shakku akan wannan mutumi ɗin. Sai suka ce a kama wannan mutumin, alamunsa ba shi da gaskiya. Sai suka kama shi, sai suka ce me ya same ka, me ke damunka, me ke tattare da kai tun da ka iso inda muke sai ka taho kamar za ka fada cikinmu, kamar za ka shiga cikinmu, kuma sai ka juya da gudu ka nisance mu, kana ta maimaita haka, ka yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, me ke damunka, me ke tattare da kai? Buɗan bakinsa sai ya ce ana rasulu amiril mu'minin ila amilihi bi Misir. Sai ya ce aini Ɗan aiken Amirul Mu'minina Uthman ne. Uthman ne ya aike ni zuwa gurin gwamnansa da yake garin Misra. Suka ce, kai ɗan aiken Uthman ne zuwa gurin gwamnansa da yake Misra? Ya ce ƙwarai. Suka bincike shi, sai suka samu wata takarda a tattare da shi. Wannan takardan an rubuta ta da harshen Uthman, kamar Uthman ne ya rubuta zuwa ga gwamnan Misra, cewa idan mutanen nan sun iso muku, sun iso maka ya kai gwamnan Misra, abin da nake so ka yi, ko ka kashe su, ko ka soke su, ko ka yanke hannayensu da ƙafafunsu ga baki ɗaya. Da suka duba sai suka gani kamar Usman ne, gashi Usman ne yake, kamar Usman ne ya rubuta, alhali kuma ba Usman ba ne ya rubuta. Tunda Usman ai sun yi yarjejeniya da shi da waɗannan mutane, sun bijiro Usman da bukatunsu, Usman ya ce insha Allahu za a aiwatar muku. To wannan takardan da ke gurin wannan mutumin kuma sai gashi cewar an aika wa gwamna na Misra akan harshen Uthman, kamar Uthman ne ke ba da umarnin. Wannan riwaya ingantacciya ce. Khalifa Ibn al-Khayyat ya fitar a cikin Tarihul Khalifa, Imamu Ahmad ya fitar a cikin Fada'ilus Sahaba, Ibn Shabba ya fitar a Tarihul Madina. To lokacin da suka ga wannan wasiƙa da ke tattare da wannan mutumin, sai suka ce a'a, mu koma garin Madina mu je mu samu Uthman. Ya za a yi mu yarjejeniya da shi ya amsa mana, kuma yanzu ya aika wasiƙa gurin gwamnan Misra cewa in mun iso a kashe mu ko a yanke hannayenmu ko a soke mu. Sai suka juya suka koma garin Madina. Amma 'yan uwa, wannan mutumi da riwayoyi suka zo suna bayaninsa, za mu samu shakku dangane da cewa wannan mutumin akwai shi. In ma akwai wannan mutumi ɗin, za mu samu shakkun cewa wannan mutumin daga gurin Uthman aka aiko shi ko kuma daga gurin mabiyan Uthman. Akwai shakku tattare da wannan. Shakka na farko da za mu yi dangane da wannan mutumi ɗin, duk littattafai da suka zo suna bayanin wannan kissa, suna bayanin wannan mutumi, ba a bayyana cewar mutanen nan da suka kama shi da wannan wasiƙan sun ladabtar da shi ba, kuma sun koma sun je sun kashe Uthman. Kaga kenan wannan yana gwada maka wannan mutumi da ake cewa ya zo ma waɗannan mutane ƙarya ne. Mutanen nan zai iya yiwuwa a hanyarsu na tafiya ne suka tsara wannan kaidi nasu, suka yi wannan rubutu nasu iya su ya su, suka dawo suka zo da wa Uthman suka nuna masa takardan a matsayin shi yayi. Ya saboda yawancin an samu ɗan aike da aike irin wannan mai hatsari, mai mutane suke yi suna fara kashe ɗan aiken ne ko inda gaske ne. In har za su zo su kashe shi wanda ya aikan, me zai hana su kashe ɗan aikan in har da gaske ne? Kaga wannan zai ba mu shakku akan samuwan wannan mutumi ɗin. In har mutumin ya samu, me yasa babu ba mu ji labari ba, babu wata riwaya da muka samu wacce take tabbatarwa cewa waɗannan mutanen sun kashe wannan mutumin, ko kuma sun ladabtar da shi, ko kuma sun ɗau mataki a kansa? Duk babu wani magana akan wannan. Kaga wannan yake gwada mana cewar wannan mutumi da ake bayani na ƙarya ne, bai faru ba. Ta yi waɗannan mutane makirai, munafukai, a hanyarsu na komawa ne bayan sun yarjejeniya da Uthman, sun yi ittifaki da shi, suka shirya makircinsu suka dawo. Dama su ba wai manufansu a yi sulhu ba, a'a, manufansu su zo su tozarta musulunci, su tozarta musulmai, su tozarta shugaban musulmai. Wannan shakka na farko kenan da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan kissa na wannan mutumi ɗin. Shakka na biyu da na uku, insha Allahu a darasi na gaba idan mun zo za mu yi ishara gare su, saboda yanzu lokaci ya ƙure. Muna ga za mu dasa aya a wannan gaci ɗin. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.